Cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Alhaji, dan Allah ya haƙuri, wannan abin kaddara ce.
Babu zancen kaddara a nan.
Awal, magana nake amma kana ji na.
Ina jin ki, ki faɗi duk abin da zaki faɗa.
Dan Allah ka juyo ka muka saurare ni.
Salma, ni na riga da na gama magana tun ɗazu. Rabe, kana nufin har yanzu baka haƙura ba?
Kai ya kamata in faɗa haka, domin ni ne masoyinta na farko, kai tsintar dami kai akala.
Ki gaya gayan nan cewa ni ne zaɓin iyayenki, haka zalika ke ce zaɓin nawa iyayen. Don haka, kamar yadda na gaya mishi a baya, ya rabu da ke kawai.
Salma, ya kamata ki gaya wannan gayan ni ne masoyinki na farko, ke ce wacce zaki wa da miji ba iyayenki ba.
Kai Rabe, bari in gaya maka wani abu. Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau kan tsauni ba zai taɓa hango shi ba. Saboda haka ni ne hangen iyayen Salma, don haka ni za ta aura.
Salma, ki gaya wannan gayan ni ne ainihin masoyinki, ko mai gurbin masoyin farko yana matuƙar wahala. Ni ne zaɓin ki ba wannan ba. Ki zaɓa ko ni ko shi.
Salma, dole zaɓin iyayenki zaki, domin na san kina son farin cikin iyayenki, saboda haka ni za ta zaɓa.
Salma, ni ne wanda zaki zaɓa, domin ni ne masoyinki na farko.
Ni za ta zaɓa.
Salma, ki zaɓa ni ko wannan gayan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Allah na gode maka Allah. Allah ka saba mu abin da ya fi alkhairi ya Allah. Allah na gode maka da ka sa wannan mafarki ne ba gaskiya ba. Allah ka tabbatar min da alkhairi ya Allah.
Salamu alaikum. Na ji dama wani wanda yake kawo kaya ne ya zo yake son ganin ka a waje.
A yau ba na son ganin kowa.
Za a ce mai je ya dawo kenan?
Wannan amsa ta yi daidai da shi.
Shikenan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alhaji.
Wai me yake faruwa ne? Ni na duba nambar Bahijja, na duba, na duba a wayata ban gani ba. Anya kuwa ba Abba ba ne ya zo ya ɗauki namba ta ya goge nambar nan ta Bahijja? Kuma gashi abin mamaki, har yanzu Bahijja bata kira ni ba, wadda a rana sai ta kira ni so 15 so 20. Anya kuwa bari in ƙara duba in gani.
Alhaji mai gemu, yanzu ne mafita?
Mafita ɗaya ce, mu kira yaran nan, Abba da bawan mata.
Alhaji mai gemu, me zai sake haɗa mu sake haɗa hanya da yaran nan?
Ai shi ɗan zamani da yarinta ake kama shi, saboda shi da yaro ne. Dole mu jawo su a jikinmu, mu gwada musu abin da suka yi ya wuce. Ko don mu cimma burinmu, ka manta abin da ke gabanmu ne?
Haka ne Alhaji. Amma wallahi ka san wani abu kuwa? Wallahi daren jiya ban yi bacci ba. Da na kwanta bacci ko sai na ganin Abba da bawan mata a cikin idanuna.
Kai! Ba za ta yiwu ba. A sha mu basilla kawai. Dole mu ɗauki fansar abin da suka yi mana. Ga mari, ga tsinka jaka, ga kuɗinmu, ga 'ya'yanmu. Ba za ta yiwu ba.
Ta ina za mu ɗora?
To, tarkon da muka daɗe muna ɗana musu, daga kan shi za mu dosa. Yanzu kira mana ɗaya daga cikinsu, ka ce muna son ganin su, su zo.
Kai, Alhaji mai jamfa? Yawa sannunku. Anya kuwa na ɗaga wayan nan kuwa. Alhaji mai jamfa. Allah kiyaye ka Alhaji. Yanzu nan muke magana ni da Abba. Na ce ya kamata mu zo har ofis mu sake baku haƙuri kai da Alhaji mai gemu akan babban kuskuren da muka je muka tafka.
Shi ya sa ma ya ce komai ya riga ya wuce. Mu da abokan harka akwai amana. Kuma da kun tabbatar da cewa 'ya'yanmu ne, ni na tabbatar ba za ku shiga harkarsu ba. Balantana ma har ku yi mu'amala da su.
Haka ne Alhaji. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Gaskiya Alhaji ka fahimci rayuwa.
Shi ya sa ma ya ce yanzu ku zo. Akwai wata harka da za a yi. Kuma wadda muna sa ran in Allah ya soya da za a samu ƙaruwa.
Abin da muke so kenan Alhaji. Mu ai in dai maganar ta wuce, ai shikenan ba sauran matsala. Ga mu nan zuwa.
Ok to, sai kun zo.
To shikenan sai mun zo.
Alhaji ga su nan zuwa.
Na gode, na gode. Yaro bai san wuta ba sai ya dahwa.
Gaskiya ne.
Wai, Allah ya ƙwace mu. Amma anya mutanen nan ko ba shigo shigo ba zurfi suke mu ba.
Karɓuwa ta ki riƙe man, zan shiga wanka ban ɗaki.
To.
Hello Abba. Kai Abba, abin arziki fa sai ƙara tunkaro mu yake. Bayan mun ci waccan banzai, to yanzu ma mai jamfa ya kira mu ya ce mu zo mu ƙara cin wata banzai ta samu.
Ba shi ba ne, shi yana ban ɗaki, shi yasa na ɗauki wayar.
A'a. Bahijja, ina Abban yake?
Yanzu ka kyauta, ka yi watsi da ni ko nema na ba ka yi?
Haba Bahijja, ni na isa, ke ma kin san ai ban isa in yi watsi da ke ba. Haba, ina fa shi ɗin me? Ai nan baki ce gabaki ɗaya ta fita a wayata. Na rasa yanda zan in kira ki, amma kin san ai ban isa in ya da ke ba.
Ka nemi namba ta ka rasa.
Ni ma akwai abin da nake zargi.
Me kenan, Bahijja? Ba dai wani abu kuma abban ya sake faɗa miki a kaina ba? Ko me zai faɗa miki? Ki rabu da shi, Bahijja, ba haka bane.
Kaga, bari na jin motsin fitowar shi daga banɗaki. Zan ɗauki lambar zan kira ka. To.
Hello? Hello, Bahijja?
Masu ciwon sanyi ko taho ko ba kwa kokawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto birnin Shehu da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ka'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home P&D Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ya Allah, ka ɗaga cibiyar Shifa'ul Islamic Medical Center kamar yadda suke taimakon al'umma ta kowane fanni na lafiyarsu. Sirrin mai cibiyar Shifa'ul Islamic Medical Center ya karanci fannin likitanci na ɓangaren zamani da kuma na ɓangaren gargajiya, ya kuma san duk wasu tasawira da zai bi domin samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da Allah muka dogara. Burinmu lafiyarku. Samun lafiyarku shine kwanciyar hankalinmu. Ina mata masu fama da matsalar fibroid wanda take hana su aihuwa domin ganin 'ya'yansu. Muna da ingantattun magunansu insha Allahu, wanda magani ne sahihi, in kin sha da.
Da ikon Allah za ki ga nasarar abin da muke so.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ita ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi, na sha na gayyato 'yan uwana da abokan arziki.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Cibiyar Shifa'ul Medicine Center tana da kayayyakin gwaje-gwaje wanda idan ka zo za a duba ka kuma za ta gano cututtukan da suke damunka a cikin jikinka.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, ko matsalar hypertension wato hawan jini, ko hepatitis type A, type B, type C wato ciwon hanta, ko asma ko sikila. Duka muna ba da magungunan su kuma a warke gabaki ɗaya insha Allah.
Ina masu fama da matsalar low sperm count, shi ma muna da magungunan su da yarda Allah.
Ina masu samun matsalar kankancewa gaba da kuma saurin inzali.
Haka zalika ina masu fama da matsalar over masturbation, ma'ana biya wa kai buƙata. Ku sani hakan ba daidai ba ne ba, kuma yana hana haihuwa ta ɓangarori da dama.
Za ku same mu a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadan Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8.
Mutanen jihar Adamawa Mubi,
za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Benin El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block AA Rano Plaza a saman Benin.
V2.
Mutanen jamhuriyar Nijar Duso za ku same mu a Line Canal 3 STV, Line Rainfall de Ramon. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Nijar. Zan zo da kaina na bada magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 ga watan 3 har izuwa 4 ga watan 4 a nan ofis namu da ke Line Canal 3 STV, Line Rainfall de Ramol a saman Benin.
Wannan shine account ɗinmu na kamfani, kuma za mu iya tura muku saƙo a ko'ina kuke a faɗin duniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N, nan kan titin Kasis Merami, gusum da famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa, daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu, idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop, daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi, daidai transformer.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce, ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine, maganin da muke kira masturbation cleanser, domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai bada ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma bada gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi, fitar faruruwa a gaba da kuma mazakuta, kankancewar gaba a sanadiyar istimna'i wato wasa da azzakari wajen biyan buƙata, ƙarancin maniyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, haɗa da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Wannan cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka: 07033651222 ko kuma 08088114467, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka: 07042224251. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganin.
Assalamu alaikum, mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su, da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ya ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace, wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa.
Cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
A cikin juji.
To.
Hello? Hello, Bahijja?
Bahijja, me yasa aka kira wayata kika ɗauka? Tambaye ki nake yi, me yasa aka kira wayata kika ɗaga? Ni na saki, na ce ki ɗaga min waya.
Na ga ana ta kira ni. Na zata waje ka fita, shine na bi ka in kai maka wayar, ashe ban ɗaki ka shiga.
Ƙarya kike yi, kina sana kika ɗaga min waya. Ai kina sana a gaban ki na shiga ban ɗaki na ce ki riƙe min wayata.
Ban lura ba. Ka san kaina a ƙasa yake lokacin ina gyaran masara.
Ba ni wayata nan wurin. Wa mata.
Abba.
Anya kuwa kana ganin za mu iya takawa da ƙafafuwanmu mu je garejin Alhaji Mai Gemu?
To Abba, me zai hana mu zuwa kuma?
Ai ni gani nake yi har yanzu yana jin haushin mu fa, tun da ya kama mu da ƴarsa a hotel muna shaƙatawa.
Mun yi magana da mai jamfa. Ya kira ni a waya, ya tabbatar man da agunsa wannan abun komai ya wuce. Ai rashin sani ne, ba akan sanin mu muka aikata ba.
In dai kuwa har shi Alhaji Mai Jamfa ya faɗa maka haka da bakinsa, to na tabbata cewa komai ya wuce, saboda bakinsa a haɗe yake ai.
Gaskiya ne, bakinsu ɗaya. Kuma kai Abba bashin ga abinka ba, mu fa wannan abun ba akan sarran mu ne fa ya faru ba. Laifinsu ne, su ne suka turo mu kuɗi suka ce mu je mu kama hotel mu ebi 'yan mata mu je mu sha sha'aninmu.
A'a, ba mata ko da suka ba mu kuɗi suka ce mu je mu huta mu ji daɗi, ai ba su san cewa da 'ya'yansu ne za mu tai hotel mu huta mu ji daɗin ba ai.
Amma ba mu san 'ya'yansu ba ne, ko mun san 'ya'yansu ne? Cap!
Lallai wanzami bai san jarfa.
kawai Da Allah ka jira. Kawai ka share mu mun zama surukansu na bariki. Shikenan kawai. To me?
A haba dai.
A. Mutumin ka ne.
Waye, Hantsi?
Dan nacin nan mana, Hantsi.
Ni ma ya kira ni ai ban daga bai.
To idan ya kira ka, ka ɗaga, ka ji me zai ce.
A'a, in dai ya kuma kiran ka, ka ɗaga, ka faɗa masa cewa mun ce ba za mu bayar da kuɗin ba, idan kuma har ya isa ya zo ya karɓa.
Shi fa bai san mun gano shi ba fa.
Eh mana.
Kallo yake muna nan a matsayin garori, zai ci gaba da wanke mu har.
Ai shine garam.
Bari in kira shi.
Kira shi.
Sha sha sha.
Abin da za a yi, ba da ƙirga yan dubu dubu nan tari ɗaya ka ajiye min kafin ƙarasa wayan nan. Ka gane? Kai, ni ba ban san ne da hankali wallahi. Ya zan dinga kiran waya ba a ɗauka?
Eh, ai na ga kana ta kira. Ƙara in ji dalili.
Ya aka yi kace ba? Ya aka yi kake tambaya ta?
Ka faɗa kawai Hantsi, me kake so a yi maka?
Hantsi ne zai halinsa. Kuɗi nake so ku turo wan dan na tashi aljihuna kamar na yi gobara.
Kana ina? Za mu zo inda kake.
A, to kuɗin za ku kawo man?
Kai dai kawai ka faɗa kana ina.
Yawwa bawan mata, ina gurin mai POS ɗin nan sabo da aka buɗe a sabon layi.
Na gane wurin, ga mu nan zuwa.
Yawwa, bawan mata kana ji ba? Da Allah ku tsaya gurin hajiyan nan. Siya man tuwon shinkafa da man shanu da cinyar kaza. A samu cinyar kaza mai kwari da Allah cikin kuɗin za a kama a toman da ita.
Za mu zo mu same ka.
Ehe, sai na gan ku to ina ta gurin.
Ya faɗa maka inda yake?
Ya faɗa ma yana wajen mai POS ɗin nan.
To mu je gwara mu je mu same shi mu matuƙar hanci.
Shi fa wannan shashasha ne fa.
Mugun shashasha
Shi fa kallo yake har yanzu zai iya ta samu a gaba ya yi juya min da ya ga dama.
Ai ko zai gane shayi ruwa ne.
Shi bai san al'amura sun canza ba.
Wallahi sun canja.
Ai mun riga mun gama gane shayi.
Haba Alhaji.
Mu je kawai Mu kifar da shi.
Haba mu je. Mu same shi.
Zancen banza zancen wofi.
Kai. Salamu alaikum. Barka ne.
Hantsi hantsi.
Wallahi kowa. Da raina ya fara ɓaci ashe kuna dab da ni. Yanzu ina saƙon da nace a tori na gan ku hannu biyu ne ya aka yi?
Ba mu zo da shi ba.
Eh?
Ba mu zo da shi ba.
Kamar ya? To mu za a koma tafi da shi yanzu.
Ai ko ba za mu koma mu zo da shi ba.
Ba za a kawo ba. Ba sako kake magana ba? Ba za a kawo saƙon ba.
Kai? Hantsi ne fa. Hantsi ne ke magana fa.
Da kenan.
Ai da kenan. Ba wai hantsi ba ko marece ne. Ina ƙara faɗa maka ba za a kawo ba.
Kwarai da gaske.
Abba, bawan mata, wai kun san da waye kuke magana kuwa?
Hantsi, baka da kirki. Don haka mun zanna da ni da bawan mata. Mun yanke shawarar ba za mu sake baka kwaban mu ba, naira ba za mu koma baka ba.
Taro, naira tamu ta aljihunmu, hantsi ba za ka sake ci ba.
To ai kuwa yau ba sai gobe ba, dole Lola ya ga hotunan.
Bismillah. Bismillah.
Za ku gani.
Ba hotuna ba? Ka ci gaba da duba. Ai yanzu hotunan mu ni da Abba da Fefe baka da su, hantsi. Babu su a wayarka.
Ina tunanin bai san haka ba ne ba, amma yanzu zai san cewa bai da hotuna.
Ci gaba da duba. Duba.
Okay. To ai ina da su a cikin wata wayar. Ai ina da su a cikin wata wayar. Kai. Lalle idan kun san wata ba ku san wata ba.
Ka daɗe hantsi. Ka daɗe.
Hantsi.
Kaga ba mata zo mu tafi da Allah, rabu da shi.
Kai Abba, wannan maganar ta hantsi fa duk bige ne. Bige ne kawai. Mun riga mun gama gano lagonka, saboda haka yanda ka tsoratar da mu, mu ma sai mun shimfiɗa da kai. Mu tafi Abba.
Mu tafi kawai.
Nye? Lalle mutanen nan zan bullo muku ta wani lagon. Ai idan kun san wata ba ku san wata ba. Da ni kuke zancen. Kutumar uba. Ma mutanen nan.
A to bari in kira Awwal in sanar da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da.
A'a, yanzu fa nake ƙoƙarin in kira ka a waya.
Akwai labari kenan ya aka yi?
Mutune ce ta turo min da sako yanzu, wai dan Allah zuwa anjima tana son gani na.
To ai ma abin da yasa na zo gurin ka kenan dan na sanar da kai ni ma ta turo min sako.
A to ya kamata ka ansa wannan gayyatar dan ni ba zan je ba.
Kamar yaya? Kai ya kamata ka ansa wannan gayyatar ba ni ba.
Kai ka fi ni cancanta da ka je ba ni ba.
Kai, kar me haka da kai zaka ci.
A'a, ba zan je ba.
Rabe.
Awwal.
Ka san me za a yi?
Sai ka faɗa.
Kawai mu je dukan mu biyu. Ba kai me yasa kake haka ne? Kaga, ka shirya, zan je na shirya a gida yanzu in ɗauke ka mu tafi kawai. Na gama magana.
Muna ƙara ba da haƙuri, a yi haƙuri.
Na ba komai. Kawai ma dai ban ji daɗin da kuka zo ba ku iske ɗan abin da kuka saba ci ba in kun zo wajena.
Wannan ai ba damuwa.
Eh, amma zan ba da kuɗin abin.
A ba damuwa, ba damuwa insha Allah.
Alhaji, wannan ai ba komai, mu yanzu a wajen ka ai mun zama 'yan gida.
Eh, gaskiya ne.
Ai shi Alhaji baya waige. In dai ya tafi to baya ƙara waiwayowa. Ko kun taɓa gani ya ƙara muku maganar kuɗinsa?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To ai ko in haka ne Alhaji mai gemu, ai ka faranta mu, dole mu ma mu faranta maka.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yanzu za mu saki jikinmu mu wala, mu ƙara zage damtse yadda za mu yi maka hidima da ɗawainiya don mu faranta maka.
Ƙwarai da gaske. Ai bawan mata, yanzu dole ne mu zo mu zake damtse mu yi wani gagarumin abu wanda zai faranta wa Alhaji mai gemu rai. Amma Alhaji, har yanzu baka faɗa mana abin da kake son mu yi maka yanzu ba.
Zan faɗa muku yanzu nan. Wato ɗan mitsitsin abu za ku yi mani, ma'ana ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Kuma ga romo mai yawa, zan ba ku kyauta mai tsoka.
An zo wurin. Ai mu dama na maka fi ƙarfi.
Ƙwarai da gaske.
Alhaji mai gemu, ka faɗa ko miye wannan abun, ko mun wahalarsa, mu za mu aikata shi don mu samu wannan roma mai yawa.
Ƙwarai da gaske. Za mu aikata.
Bai da wata wahala, bai da wani wuya. Kawai in dai Allah ya kai mu gaban sakatare na ƙungiya, to ku tabbatar mashi cewan takardun baban manaja ba masu kyau ba. Shikenan.
Haba bawan mata, haba, ya za ka yi mu haka? Don me za ka amsa mashi cewa za mu yi?
Abba, me yake damun ka ne? Ba dole in an samu su za mu yi ba, saboda mu samu wani abu, mu samu kuɗaɗe masu yawa. Ka fa san alƙawarin da ya mun fa, ya ce zai ba mu manyan kuɗaɗe a dunkule.
To amma bawan mata.
Kai, ku nutsu. Kun san wannan? A ina kuka san shi?
Eh, mun san shi.
Lola, wannan ai hantsi ne.
Eh, hantsin ina yake?
Dama wallahi wannan.
Kaga bawan mata. Shi ainihin wannan hantsi da ka gani, mun san shi ne a cikin unguwa. Idan muna zaune ya zo shigewa, shi ne muke gaisawa da shi. Ya shige, wannan ce kadai alaƙar mu da shi.
To wannan hantsin da kuka gani ya rainan hankali, ya rainan wayo, ya dagwalgwala min kwakwalwata. Amma ni na san in dai na kama shi sai na dagwalgwala mar kwakwalwarsa shi ma.
Wai shi hantsin?
Hantsin dai, idan na zauna da ku na ba ku labarin abin da ya mun, da kanku za ku ban shawara irin wani hukunci ya dace in mai.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya ƙutu akan juji.